Kissa ce ta Annabi Yaqub alaihi salatu wassalam, wanda ya samu jarabawa ta a ce kamar yanzu a ce a yi maka kidnapping ɗin 'ya'yanka guda biyu, da ɗansa Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam. To akwai shekaran da aka samu fari na abinci, aka samu yunwa, kusan za a iya cewa ko a duniya. To mahaifin shi Annabi Yaqub ɗin sai tura 'ya'yansa, har da shi Bunyaminu, har da shi a cikin wanda ya tura su je ƙasar Misra domin su sau abinci. To bayan sun so abincin, lokacin da suka je Masar, Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam da ya gansu ya gane 'yan uwan shi ne, amma su ba su gane Annabi Yusuf ba ne. To a dokar ƙasan, duk wanda ya fita da wani abu, ya ɗauki wani abu ko ya fita da wani abu ba bisa ƙa'ida ba, to idan an kama shi tsarewa ce za a kuma yi mishi hukunci. To sai Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam yana son ƴan uwan shi, musamman shi Binyamin, ya kasance tare da shi, ba ya zama shi kaɗai ba. Sai wani hikima, sai ya ɗauki abin awo da ake aunawa a sayar da abincin, sai ya ɗauke shi sai ya sa a cikin kayan Bunyamin, a cikin kayan ƙullin abincin shi da aka saya. Ana tafiya, ana tafiya, can sun ɗan tafi sun yi nisa, sai aka ce to ina abin awo? Sai aka ce a'a, ba a gan shi ba, a gan shi. Sai aka ce to a dawo da mutanen ayarin can da suka tafi, ƙarshen ta su suka tafi da shi. Ana dawo da su, ana bincika, ana bincikawa, sai aka samu wannan abun awo a cikin ƙumshin Bunyamin. So da haka Bunyamin ya yi menene? Ya yi laifi. Da haka sai aka riƙe shi. Dama abin da Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam yake so kenan. Sai su yan uwa din yannai din sai suka koma suka sanar da Annabi Yaqub alaihi salatu wassalam ga abin da ya faru fa, shi ma annabi ɗanka Bunyamin shi ma fa an riga an riƙe shi saboda an samu abu kaza a kaza. To wannan dalili sai zamanto Annabi Yaqub ya shiga damuwa, ya shiga tunani, ya shiga baƙin ciki ba ɗan ƙanƙani ba. Ya shiga damuwa da baƙin ciki ba ɗan ƙanƙane ba. To shine sai ya gaya ma Allah wasu kalmomi. Domin da ya shiga wannan hali, sai Allah ya turo masa da mala'ika Jibrilu, shi Annabi Yaqub ya ce to ga abin da yake cewa: Ya kathir, ya da'imal ma'ruf alladhi la yanqati'u abada wala yuhsihi ghayra, radda alayya ibnayya, radda alayya ibnayya. Yana cewa abinda Annabi Yaqub yake cewa a wannan addu'a mai daraja: ya kasir, ya Allah mai yawan da bai da iyaka, ya da'i da'im, ya Allah dawwamamme wanda yake abu na alheri, na gaskiya, na daidai baya yankewa har abada a hannunsa, ya wanda abun alkhairi na ni'ima, na arziki, na karamci bai yankewa, kai shine Allah. Wala yusihi gaira, ko ba wani wanda ya isa ya ƙididdige irin ni'ima da baiwar Allah. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tusuha, ko da kun so ku kirge ni'imomin da Ubangiji subhanahu wata'ala yake da su, ba za ku iya ba. Sai ce radda alayya ibnayya, ya Allah dawo min da 'ya'yana. Eh, ya Allah dawo min da 'ya'yana. Abin da ya gaya ma Allah kenan. Fa Allah subhanahu wata'ala, sai Allah ya wahayi ga Annabi Yaqub alayhi salatu wassalam da cewa wa izzati wa jalali, ina rantsuwa da izzata da jalalata da ɗaukaka ta akan al'arshi na. Sai annabi, sai abin da ake gawa Annabi Yaqub kenan, law kana mayyitina, da sun kasance sun mutu ne ma, ba wai a ce suna raye ba wasu suka riƙe su, da a ce sun kasance ma sun mutu ne, la nashar tahuma, da mun tayar maka da su saboda ƙarfin zikirin. Kun gane magana? Sirrin da ke cikin addu'an nan, da ce ‘ya'yan ma mutuwa suka yi a irin kirarin da ya yi wa Allah, to Allah ce wallahi da mun tayan maka da su. To da haka maganar su dawo, za su dawo saboda ƙarfin addu'a. To da wani abu zai ɓace naki, da wani abu zai ɓace naku, ana son abin ya dawo da izinin Ubangiji, za a karanta addu'an nan zai dawo. Kuma da ikon Allah, da za a ce wa wasu mutanen da ake yayin nan na yanzu a ce sun ɗauke maki uwarki ko ɗan uwanku, lazamci wannan da ƙarfin yaƙini, to da izinin Allah sai Allah ya dawo muku da ɗan uwanku. Assalamu alayka ya Rasulallah.